يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, mu ƙara godiya wa Allah da ya yi mu musulmai, mu ƙara godiya wa Allah mahaliccin sammai da ƙasai. ‘Yan uwana, wasiya ta gare ku ita ce wasiyar nan da Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, cewa ita ce wasiyar waɗanda aka ba wa littafi tun gabaninmu. Wasiyar Allah gare mu, mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mafita kan kowane lamari. Tsoron Allah shine mafita kan kowace matsala. Tsoron Allah shine dabarar musulmi. Hanya ɗaya kenan da musulmi in ya riƙa zai tsira. Lalle addinin musulunci, kamar yadda ake faɗi kullum, addini ne wanda ya taɓa kowane fanni, ba wata sukullifin rayuwa face sai da musulunci ya ce a yi magana, ya yi magana a kansa. Ya yi magana a kansa kai tsaye ko ya yi magana a kansa ta hanyar ɗan waken zagaye. Yana daga cikin abubuwan da musulunci ya yi magana a kai, musulunci ya yi magana a kan lafiya da rashin lafiya da waraka. Kamar yadda na tarar da mai faɗakarwa gabanin a yi huɗuba yake tsokaci kan abin da ke faruwa yanzu a duniya da kuma abin da ke faruwa a tsakaninmu mu musulman Najeriya. Lalle in aka duba cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a samu mafita. Kamar yadda Annabi Ibrahim, baban annabawa, ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa Allah shine dai yake ɗorawa wanda ya ga dama rashin lafiya, Allah kuma shine ke yayewa wanda ya ga dama rashin lafiyar da ya ɗora masa ya warkar da shi. A cikin hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba face lokacin da za a saukar da cutar simultaneously, tare Allah ke saukar da cutar da maganin. Cutar za ta je jikin mutane, za a iya ganin wasu sun kamu da ita, amma maganin sai mutane sun bincika, sai sun nemo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce: alimahu man alimahu, wanda ya san haka ya san haka, wa jahilahu man jahilahu, wanda ya jahilci haka ya jahilta. Ashe musulunci bai yi maganar magani kai tsaye ba, amma ya yi bayani cewa lalle akwai shi. Abu ne da musulunci ya ƙyale wa mutane su je su bincika su gano, domin magani wani abu ne wanda yake an ƙyale shi a hannun 'yan adam su binciko, amma dai an ba mu satar amsa cewa kowane abu yana akwai maganinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa: habbatu sauda'u min shifa'un min kulli da'in illa sam. Habbatu sauda tana maganin komai in ban da mutuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ba wai daga zaran kowace cuta ta kama ka sai ka je ka sha habbatu sauda ba, don kowane magani akwai buƙatar a san Kimanin nawa ya kamata mutum ya sha, a wani lokaci ya kamata ya sha, ya ya kamata ya sha shi? Akwai bambanci tsakanin jikunan mutane, ya ya kamata a ba ma wannan, ya ya kamata a ba ma wancan. Kowace cuta akwai yadda ya kamata a fuskance ta. Akwai wani bita da na taɓa halatta a hotel ɗin Sheraton a garin Madina, da aka yi bincike, aka tara likitoci suka yi magana akan habbatu sauda, da kowa abin da ya gano. Kowa sai ka ji yana bayani akan ya gano tana iya maganin kaza, amma in an bi ta dabara kaza, ko in an sa mata sinadari kaza, ko in an bi ta tsari kaza. Ba wai kawai sun yi wa abin kuɗin goro ne irin yadda masu maganin gargajiya ke yi ba. Ya zo da magani guda ɗaya sai ya ce yana maganin cuta 10. ‘Yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa'iza asaba dawa'un da bari abi idinillah. Manzon Allah ke cewa idan maganin da aka samarwa cuta ya dace da wannan cutar, bari abi idinillah, sai kaga an samu waraka da izinin Allah. A matsayinmu na musulmai ya kamata mu sani cewa komai magani, komai yadda aka samu dacewar magani da wata cuta, to fa ba yanda za a yi wannan cutar ta ɗagu daga jikin mutum sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ɗaguwarta a iya lokacin da Allah ya ɗeba mata. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani ya zo masa cewa ɗan uwansa yana fama da ciwon ciki, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, je ka shayar da shi zuma. Ya je ya shayar da shi zuma sai bai warke ba. Ya zo ya sake cewa, ya Rasulallahi, na shayar da shi bai warke ba. Ya ce, je ka shayar da shi zuma. Suka yi haka har sau uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A karo na huɗu sai manzon Allah ya ce, idhhab wasqihi asla laqad sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhika. Je ka shayar da shi zuma a wannan karan ma, Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. ‘Yan uwana, kun ga ashe zumar tana maganin ciwon ciki, amma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗeba mata ne, ko abin da ya ɗeba wa wannan cuta na adadin kwanaki ko awoyi ba su ƙare ba, shi yasa ba a samu waraka ba. Ya je ya shayar da shi zuma, sai kuma wannan bawan Allah ya waraka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne da ya zo don ya yi bayani, ya daidaita alaƙa tsakanin bayi da Ubangijinsu. Musulunci ya zo da dokoki don ya kyautata rayuwar zamantakewar ma'anan duniya. Shi yasa addinin musulunci manhajul haya, tsarin rayuwa ne baki ɗaya. Irin addinin irin sauran addinai ba su da irin abin da musulunci ke da shi na tsare-tsare. Ba wani abin da manzon Allah bai yi magana a kansa kai tsaye ko ta hanyar ɗan waken zagaye ba. Hatta yanda mutum zai shiga bayan gida da yanda zai yi tsarki, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kai. ‘Yan uwana musulmai, yana daga cikin alamun tashin alkiyama abubuwa su rikice, cututtuka su yi yawa, abubuwan da ba a san su ba su yi ta bayyana, lamura su dagule wa mutane. Ya kamata mu sani duk waɗannan wasu abubuwa ne da Allah ke haifar mana, duk waɗannan wasu abubuwa ne da Allah ke gwada mana cewa ya kamata mu gyara. Domin ƙa'ida kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyira ni'matin an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah tsarinsa bai kasance yana raba mutane da wani jin daɗi ko wata walwala ko wata ni'ima ba wacce suka samu kansu a ciki, face sai su ɗin in sun canja da kawunansu, sai ayyukansu ya rikide ya zamto shine tsarinsu ko shine shugabanninsu ko shine abubuwan da za su ringa faruwa da su. Yanzu ‘yan uwana, da ake maganar cutar Ebola, duka dai abin da ake cewa wannan cuta an gano ta ne a jikin asalinta, asalin matsugunin cutar ko mazaunin cutar shine jikin biri da kuma jemage. Mun sani duka biri da jemage a mahanga irin ta musulunci bai halatta musulmi ya ci ba.
Saboda kowanne daga cikinsu yana da ƙumba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya hana cin dabba mai ƙumba. Kaga in musulmi ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abin da zai haɗa shi da wannan cuta. Sai dai waɗanda yake su ba su da dokoki a cikin addininsu, kowane nama a gurinsu halal ne, shi yasa suke cin kare, suke cin alhanzir, suke cin alade, suke cin shamuwa, suke cin angulu, suke cin biri, suke cikin cin jemage. Irinsu ne waɗanda suke yayi mana irin wannan cuta. Domin ai lokacin da aka gano shi cutar 1976 a ƙasar Zaire ko a ƙasar Congo, Republic of Congo a yanzu, ai ƙasa ce wacce take da dandazon waɗanda ba musulmai ba a cikinta. Ƙasa ce wanda adadin musulmai a cikinta ‘yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Su suka fara jajibo mana irin wannan cuta a garin ciye-ciyensu. Shi yasa za ka gani yanzu babban abin da ake faɗa da shi a wannan zamani don ganin an kare kai daga wannan cuta shine faɗa da cin namun daji. Namun daji wanda kuma kun sani musulunci yana daga cikin abin da wato ya yi magana a kai. Cikin dangin namun daji akwai abin da ake ci, akwai kuma abin da ba a ci. Alhamdulillah, sai ya zamto cewa wannan cuta asalinta yana komawa ne irin zuwa ga irin namun dajin da ba a ci. ‘Yan uwana musulmai, ya kamata mu sani, mu samu wayewa. Bai kamata ya zamto dan duniya tana magana akan cutar Ebola, kafafun watsa labarai sun kururu ta zancen, shikenan sai mu rikide, sai mu ruɗe, sai mu firgita, sai hankalin kowa ya tashi kamar mutuwa tana masa sallama a ƙofar ɗakinsa. Shin ‘yan uwana musulmai, shin kan kun manta ne yana daga cikin rukunan imani da ƙaddara? Mutum yana cikin rukunan imani da yana cikin rukunan imani, imani da ƙaddara. Shin ba ku yi imani ba ne ba? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Faɗa musu, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, Allah shine majibancinmu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadrin wama amruna illa wahidatin kalamhim bil basar. Kowane abu da ga yana faruwa a duniyan nan yana faruwa ne da ƙaddarar Allah. Shin ba ku yi imani ba ne ba? Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce muku wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, ku yi imani da ƙaddara alherinta da sharrinta. Domin cikin ƙaddara akwai abubuwan da suke zuwa maka yadda kake so. Ka samu kuɗi sai ka ce ka gode, ka samu matar da kake so ka aura sai ka gode, ka samu mukamin da kake nema sai ka gode. Idan aka yi maka mutuwa hankalinka ya tashi, idan ka yi asara hankalinka ya tashi, aka maka gobara, in aka raba ka da abunka hankalinka ya tashi. Dama kadara haka take, tana zuwa kan abin da ake so, tana zuwa kuma kan abin da ba a so. Amma sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga mutumin da ya yi imani da da'awar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya horar da mu kan yadda ya kamata mu ringa tinkaran komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ajaban li amril mu'mini, inna amrahu kullahu khair, in asabahu darra'u sabara fakana khairan lah, wa in asabahu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa laysa dhalika li ahadin illa almu'min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, gwanin ban sha'awa lamarin mumini, in asabahu sarra'u shakara, in abin da ke so ya same shi sai ya gode wa Allah, sai hakan ya zamto masa alheri dan Allah zai kara masa. Idan kuma abin bakin ciki da tashin hankali ya same shi sai ya haƙuri, Allah zai maye masa da abin da ya fi alheri. Manzo Allah ke cewa ba mai samun irin wannan wato jin daɗi da kayan morewa in ba mumini ba, sai wanda ya iman da ƙadara. Shin ‘yan uwana, wai da ake maganar annoba, annoba ba sabuwar aba ce ba. Annoba wata aba ce wacce tana faruwa lokaci bayan lokaci.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan annoba. Shin ‘yan uwana, me abin daga hankali? Yau a ce mutum ya mutu a cikin irin wannan yanayi, sai kuma me? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake lissafa waɗanda suka yi mutuwa irin mutuwar shahada, manzon Allah bai lissafa wanda ya mutu a cikin annoba ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa. Sai dai ‘yan uwana, abin da ya dace shine, tunda dai manzon Allah ba wata gabar da bai mana bayani ba, sai mu ƙoƙari mu ga idan mun samu kanmu a irin wannan hali na annoba, kamata ya yi mai riƙon ƙanƙamo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu koma ba mu ruɗe ba, ba mu shiga shirbici muna tambele ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwana musulmai, ‘yan uwana masallata, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan annoba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan annoba ta ɓarke a wani gari, na ciki kada su fita, na waje kada su shigo. Wannan karantarwa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda za a daƙile yaɗuwar kowace annoba. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya duk wani abin da ka san ciwo ne, rashin lafiya ne, wata cuta ne da za ka iya ɗauka, duk yadda za ka yi ka kare kanka daga wannan cuta ka kare, yadda za ka yi ka nesanta kanka daga wannan cuta ka nesanta. A cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, firra min al-majzum firaraka min al-asad. Ka dinga gudun mai cutar kuturta, irin kuturta mai ɗiwa ɗiwan nan, kamar yadda kake gudun zaki in ka gan shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmai, lalle duk abin da ake magana a kai, in ana magana akan cuta da rashin lafiya, za ka ji babu abin da likitoci ke maimaitawa, ke nanatawa, kamar cewa a kula da tsafta. Domin rashin tsafta shine ƙashin bayan yaɗuwar kowace cuta, ƙashin bayan yaɗuwar kowace cuta. Mu kuwa a matsayinmu na musulmai mun san Allah, mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantarwar da suka mana, horarwar da suka mana shine horarwa ta tsafta. Musulunci babu wata kafa da datti ke ƙoƙarin ya makale ko ke makalewa a cikinta face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira a kawar da wannan dattin. Kun ga baki, babbar kafa wacce ke aika cututtuka zuwa cikin jiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi aswaki. Manzon Allah sai da ya faɗi amfanin aswaki guda 10 cikin hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito. Manzon Allah ya ce a alwala, kowace alwala a yi aswaki, kowace sallah a yi aswaki. Saboda yadda manzon Allah ya yi bayani akan aswaki, hashi da kansa wani lokaci yake cewa akthartu alaikum fi siwak. Gashi nan ma matattara ne ta cuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taje kayansa har ke cewa man kana lahu sha'arun falyukrimhu, wanda ke da gashi ya tabbata yana kulawa da kayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yadda musulmi ya zamto mai loɓa ba, ya ce ya yi kaciya. Hamata, manzon Allah ce a tsige a aske gashin gaba a kawar. ‘Yan uwana, ina ne ƙumba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallallahu alaihi wasallama a aske a yanke. ‘Yan uwana, babu wani addini da ya kira cewa a kula da wanka da wanki sai addinin musulunci. Wani ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah da ya gan shi dubu zuzu haka, sai manzon Allah ya kawar da kai ya ƙi musafaha da shi. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga yanayinsa, yanayi ne da bai kamata a mu'amalance shi ba. ‘Yan uwana, sai da wannan bawan Allah ya je ya yi wanka ya dawo, sannan manzon Allah ya miƙa masa hannu. Manzon Allah yake cewa bai halatta, haƙƙi ne akan kowane musulmi kada ya yadda kwana 7 ya wuce masa ba tare da ya yi wanka ba. Shin ‘yan uwana, addininmu na musulunci Ba shine addinin da ba wai ya tsaya kadai akan maganan kula da jiki ba, hatta environment, gurin da ke kewaye da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kira a kula da shi. Manzon Allah ya ce idan an yi amfani da ƙwarrai, hadisi na cikin Bukhari da Muslim, cewa a ringa rufe ƙwarya. Manzon Allah ce buta a yi ƙoƙari a ringa mai kulle kanta, don manzon Allah ya ce annoba in ta zo ba ta sauka sai akan ƙwarya da take buɗaɗɗiya, ba ta sauka sai akan wato butar da take ko kwantenan da take bakinta a buɗe ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda Imamu Tirmizi ya rawaito, ya ce ku kyautata, ku tsabtace, ku tsabtace muhallinku, ku tsabtace muhallinku, ku saba wa Yahudawa, domin su ne ba sa tsabtace muhallinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu yanzu sai cika baki, sai ƙaryar san Allah, sai ƙaryar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin wasu daga cikinmu. Amma idan ka gansu ƙazamai, idan ka je gidajensu ƙazamai, anguwanninsu ƙazanta, duk da cewa za su iya samawa kansu yanayin da za su kawar da irin wannan ƙazanta daga tare da su. ‘Yan uwana, addinin Musulunci fa addinin tsafta ne. Wai yanzu duk da ake maganar ciwon Ebola, duk abin da ake cewa shine mutum ya tabbata cewa yana wanke hannunsa gabanin ya yi ya taɓa, bayan ya taɓa wani, ko kuma gabanin ya yi amfani da shi. Babu abin da ake magana kamar contact ko shine abin da ke haifar da irin waɗannan cututtuka. ‘Yan uwana, oh, to mu kuwa addinin Musulunci a gaya mana wanke hannu? Ba mu ne musulmai masu yin alwala aƙalla sau 5 a rana ba, a zahar, la'asar, magriba, isha'i? Shin ‘yan uwana, mu ne fa addinin Musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu cewa idan mutum zai yi barci ya tabbata ya wanke hannunsa, idan ya tashi daga barci ya wanke hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu idan ka sadu da iyalinka ka yi wanka, in ka je wankan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a fara da wanke hannu. Har ma ya zo cewa manzon Allah ya ce mutum ya aka rawaito manzon Allah yana shafan jikin bango ya goggoge hannunsa sallallahu alaihi wasallama. A wancan lokaci abin da suke da shi na kawar da datti da sauri kenan shine ka goga a jikin bango ko ka goga a jikin toka. Karantarwar manzon Allah haka aka rawaito tsaftataccen manzonmu at-tahirul mutahhar sallallahu alaihi wasallama yake. Yan uwana, wai ba ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yana cewa yana daga cikin sunnatul akli alwudu'u qablahu wal wudu'u ba'dahu, cewa idan zaka ci abinci ka wanke hannu gabanin ka ci, sannan in ka ci kuma ka wanke. Yan uwana, ba mu ne aka karantar da mu hatta cin abincin ma in mutum zai ci ya ci gabansa ba? Yan uwana, shin mu addinin Musulunci ba mu ne aka sanya mana doka cewa idan yara suka kai shekara 7 ana bukatan a raba mai guraren kwanansu ba, saboda kowa a bashi yancin gashin kansa? Idan yan uwana an bi karantarwar manzon Allah, an bi karantarwar hadisi, an bi karantarwar Alkur'ani, duk wasu matsaloli da ake fama da su dami da an rabu da su. Amma abin takeici, abin bakin ciki, kamar yadda ɗan uwa Malam Yunusa ya faɗa ɗazu jiya, wani labari ya yi tawatsu a tsakanin mutane. Wani ma wanda yake biye wa wayoyi da ke damuwa da shiga harkan social media, irin zaurukan zumunta, Facebook, Twitter da High Five da sauransu dai ko da WhatsApp da sauransu, ga sunan dai barkatai. Wasu ma ba su iya barci ba saboda yana ta ƙoƙarin aika wa 'yan uwansa wato labarai cewa wai cutar Ebola ta shigo arewacin Najeriya. Ikon Allah. Allah bai ɗora mana cuta ba, amma da ƙarfin tsiya wasu matsiyata suna so sai sun jawo mana ita zuwa me. Don wannan fata yi wa kai fatan sharri ne, ba wani bayani. Kuma wani abin takaici shine sai aka ƙirƙiri wani zancen ƙarya cewa karanta wani zikiri kaza da ƙulhuwa da falaki da nasi Ko cewa wai a wanke wanda in an yi an gwada wai za a samu waraka daga me? Daga Ebola. Wayan tambaye ku, ai ba za ka ce abu kaza musulunci ba ne ba, ko in abu ayi kaza da sunan musulunci ba, sai in Allah ya ce, sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan wanda yake waɗanda suke irin wannan magana ba san girman Allah ba, ba san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. ‘Yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake cewa a kansa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhaznahu bil yamin. Da manzon Allah zai faɗi abin da ba a saka shi ba, da Allah ya ce da mun kama shi da me? Da hannun dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kan yi masa ƙarya, man kadhaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Duk wanda yayi wa manzon Allah ƙarya da gangan, Allah zai gina masa gida a jahannama. Duk wanda ya ce wannan abu kaza musulunci ne, ko abu kaza karantarwar musulunci ne, abin da ke faɗa shine haka Allah ya ce, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ba masu shiga hatsari kamar masu magana da sunan musulunci, kamar masu magana akan mumbarin musulunci. Matukar ba suna magana bisa ilimi ba ne ba, suna magana da sunan Allah, suna jefa kansu cikin hatsari. ‘Yan uwana, balle ma abin da ya shafi harkar lafiya. Ya zo a cikin hadisi kamar da Abubakar ibn Abi Shaiba ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man tatabbaba walam yu'rafu anhu tibbu fa huwa daminun. Dukkan mutumin da yayi magana akan harkar lafiya bayan shi ba masani ne akan harkar lafiyar ba, fa huwa daminun, duk abin da ya jawo shi zai ɗauki nauyinsa. Whatever the consequence may be is lie upon to him, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwana, ni ba ina magana akan yaya ake kamuwa da cutar Ebola ko ba yaya ake maganinta ba, ba likita ba ne ba ni dai ƙaramin sani ke da shi akan Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Akwai abun bakin ciki, ‘yan uwana, yaɗa jita-jita. Kamar wasu mu al'umma ce, kuma ma in za a yaɗa jita-jitan sai a yi ƙarya da musulunci. Yanzu ana cewa mutane su sha gishiri, sa'an nan me su yi wanka da gishiri. Bayan abun da muka tambaya na likitoci cewa fa wato wannan abun shi me ya haɗa wato bacteria da kuma me da harkan gishiri, ba abun da ya haɗa shi. Banda haka, ‘yan uwana, yanzu kun ga yadda mutane suke fama da ciwon hawan jini, wanda in ka tara kusan mutum 100 akalla za ka samu biyu daga cikinsu, ina tsammanin ba zan yi ƙarya ba na faɗa haka ko, akalla biyu daga cikinsu suna fama da me? Da ciwon hawan jini, waɗanda suka wuce shekara 40. Kun san kuma shan gishiri yana daga cikin abin da ke saurin me? Hawar da me? Da ƙara sa hawan jinin ya me? Ya hawa. Shikenan ka je ka sa mutane su ci shan gishiri, jinin su na hawa suna mutuwa. Ya me za ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? ‘Yan uwana, shawara gare mu, wannan cuta da masu ba wani abu ne wanda ya kamata mu firgita ba kamar na faɗa. Mai yiwuwa ma a cikin mu akwai cututtukan da suka sun fi wannan. Yanzu misali, wani lokaci idan ka bar watsa labarai ta yaya ta abu, hankalin mutane ka yanzu misali, abin da ake HIV, sida ko, saboda yadda aka yi ta magana a kanta ya sa mutane suna tsoronta. Bayan kuma abin da likitoci ke faɗa cewa akwai cututtukan da suka fi ta hatsari, suka kuma kashe mutane sama da ita. Yanzu ko ciwon siga ɗin nan da ake ganin ba a damu da shi ba, ciwo ne mai hatsari. Ciwon hanta ciwo ne mai hatsari, amma mutane ba a damuwa da su saboda duniya ba a yayata shi ba. Duniya ba a yayata shi ba. Yanda yan uwana, in kana zuwa ƙauye kana ganin wasu wanda suke fama da cututtuka ba ma sa zuwa asibiti, hatsarin da suke ciki ya fama hatsarin mai cutar Ebola. Saboda haka yan uwana, abin da ya kamata musulmi ya yi shiri shine ya yi shirin mutuwa ko yaushe ta same shi. Ebola ne za ta kashe shi, ko accident, ko ciwon ciki, ko typhoid, ko ma kowane iri menene kuma. Amma ka firgita haka kawai, ba ku yi imani da Allah ba ne ba, ba ku yi imani da kaddara ba ne ba. Sau nawa nawa bayin Allah ake yin wato annoba na cututtuka daban-daban, ka ga mai jinyar me babu abin da ya same shi. Sau nawa nawa za a ga ta ɗauki wasu biyu ta ƙyale mutane jingin. Ɗan uwana, ba wani abu ne ba. Su yanzu da ake magana Saliyan, da ake magana akan Liberia, da ake magana akan Gini, duk an mutu ne a ƙasar. Duk abin da ake cewa shine ta kashe mutum 900 da wajen 70 da wani abu, sa'an nan mutane 1,700 sun kama a ƙasar.
Mutane 1,700 ba su wuce adadin ƙauyen guri guda ba. Ba wai ina karanta abun ba ne ba, amma 'yan uwana, ba na so, ina kira ne zuwa mutane kada a firgita, kada a ɗaga hankali kamar mu ba musulmai ba. Abin da na karanta mana na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗazu sun ishe mu zamto mana izina, sun ishe mu zamto mana jagaba. Sauran abubuwa kuma mu ƙyale wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aziz العليم أن يغفر لي ولكم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Across oceans